A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, yau liman yayi maganar huɗuba a game da abin da ya shafi riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fara da bayyana mana cewa ita sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce abubuwan da manzon Allah ya faɗa ko kuma abubuwan da ya aikata a yayin rayuwarsa. To waɗannan abubuwa sun kasance Allah ya umarce mu da mu yi riƙo da su kuma mu yi koyi da su. Domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wato Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin koyi ne a gare ku. Da haka kenan wajibi ne a gare mu mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da abubuwa ne guda biyu. Su ne Alƙur'ani wanda Allah yake masa wahayinsa ta hanyar mala'ika Jibril yawanci, sai kuma me? Sai hadisi, wanda hadisin nan Allah ya shaida cewa wato wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi baya magana wato ta son zuciya. Duk abin da kaga ya faɗa to haƙiƙa wahayi ne Allah ya masa. Malamai sun fassara cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba lallai ba ne sai Allah ya mishi wahayi ta mala'ika Jibril, domin dama Allah ya bayyana a Ƙur'ani hanyoyin wahayi guda huɗu ne. Ya ce ko dai ya aiko da wahayi ta hanyar mala'ika, ko kuma ya kimsa wahayi a cikin zuciyar annabi ya faɗi wannan magana, ko kuma ya nuna masa a mafarki, ko kuma ya faɗa masa gaba da gaba da shi da shi, wanda duk ciki babu wanda bai faru ba. Don ita kanta wannan ayar da muka faɗa, ai a cikinta ne Allah ya bayyana lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, ya yi kuma munajati da Allah Maɗaukakin Sarki tsakaninsa shi da shi ba tare da wani manzo a tsakani ba, ko ma wani iri ne. Don haka shi ya sa wannan aya tana nuna cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato Allah ne ya kimsa masa a cikin zuciyarsa ya nufe shi ya faɗa. Kuma Ƙur'ani ba zai taɓa cika ba, ma'anarsa ba za ta taɓa cika ba, hukuncinsa ba zai taɓa cika ba sai tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa sahabbai sukan yi wani abu, idan suka zo suka yi masa bayani sai ya yi musu gyara. Kamar yadda Allah ya yi bayanin hukuncin azumi cewa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Wato ku ci ku sha har sai baƙin zare, farin zare ya bayyana a gare ku daga baƙin zare. Sannan ku daina ci sai kuma rana ta faɗi, sannan za ku kuma buɗe baki. Wannan shine lokacin azumi. Sai wani sahabi ya je gida ya samu baƙi da fari na zare ya ɗaura a ƙafarsa har garin Allah ya waye tukunna. Sannan ya dawo ya zo ya gaya wa manzon Allah, ya ce shi ya ɗaura baƙin zare da fari saboda ya iya bambancewa lokacin da ya kamata ya tsai da sahur. Shi ne manzon Allah ya ce shi ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi da baƙin zare da farin zare shine in ka duba sama ka kalli gabas, lokacin da alfijir zai keto za ka ga wani layi ya keto haka fari ya raba tsakanin duhun dare da kuma hasken rana ga ta nan za ta fito. To wannan shine abin da ake nufi da farin zare ya bayyana daga baƙin zare. Kuma akwai sahabban da su suka fahimci cewa bara ɗaya ya ce shi kwata-kwata kullum azumi zai yi ba zai yi buɗe baki ba, ɗaya ya ce shi kullum kwana zai yi yana sallah ba zai yi bacci ba, ɗaya ya ce shi ya daina aure kwata-kwata ya ɗauki rayuwa ta ruhbaniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin su, shi ne ya je ya same su ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce eh. Ya ce to abin da nake so in gaya muku cewa ni Allah ne ya aiko ni, ina yin azumi kuma waƴansu kwanaki ba na yin azumi, ba kullum nake yin azumi ba. Kuma sannan ina yin bacci idan dare ya yi in kwanta in huta, sannan kuma ina tashi in yi sallah, ba wai raya dare nake yi gabaki ɗaya ba tare da na ɗan yi bacci na hutar wa jikina ba. Kuma sannan ina yin aure, kuma ku sani cewa aure sunnata ce, wanda ya ƙi sunnata to baya daga cikin al'ummata. Kuma me yasa manzon Allah ya faɗi haka? Saboda duk wannan bayani fa da muke mutane muke wa, ko mutanen nan ta hanyar aure aka same su. Saboda haka sunnar aure ginshiƙi ce daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba an yi aure an haihu ba, an tarbiyyanci 'ya'yan, a ina ne za su zo su yi imani da Allah, su yi imani da manzonsa, su bi shi? Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bayyana da yawa a cikin ayoyi cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzo to ya bi Allah, ko kuma in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan kuna so ku so Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya so ku kuma. Domin daman ai abin da zai sa ka so Allah kai ma kana so ya so ka ne.
To shi kuma Allah sharaɗin sonsa shine son manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka liman ya nuna ba yadda za a yi a bambance tsakanin zancen Allah da na manzo. Duk wanda ya haka imaninsa bai cika ba, kuma ya saurari azaba da take jiransa. Domin Ubangiji ne ya faɗa a Ƙur'ani cewa inna anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Haƙiƙa mun aiko maka abin ambato domin ka bayyana mutane abin da aka saukar muku. A wata ayar kuma wato Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya yi wa mu'minai kyauta da ya aiko manzo a cikin su. Ai mai abu mai daɗi ne kaga naka shine yake maka wa'azi a cikin harshenka, wanda ya san al'adarka, ya san abin da kake so da wanda baka so, da wanda kake girmama da wanda baka so ka girmama, ya zo ya maka bayani yadda zaka fahimta. Ya ce ko da sun kasance a cikin tsananin ɓata. To wannan da ya haifar da Sayyidina Umar yake cewa manzon Allah ya same mu ba mu san komai ba, amma ya bar mu mun san komai har kamar ma muna rayuwa a cikinsa. Allah ka ba mu ikon riƙa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.